Gaskiya akwai rashin jin daɗi ga jama'a kan yadda ake yawan sace mutane tsakanin Kaduna zuwa Abuja. So wannan matsalolin suna faruwa ne sakamakon rashin yawan jami'an tsaro akan wannan hanya. Gaskiya muna ba da shawara kan cewar ya kamata a sake ɗiban sojoji fiye da duk yadda ake ɗauka a da baya. Ɗaukan su nan da za a yi da yawan gaske to zai taimaka sosai matuƙa, yayin da zai zama su 'yan ta'addar ba sa samun damar yin ta'addanci yadda suke so. Dan har ga Allah a kullum abin ƙara ɓaci yake, sannan abubuwan ƙara yawa suke, yanayin harkar tsaro da suke ƙara taɓarɓarewa a wannan yanki. Da aka samu za a iya ɗauke motoci da masu tuƙin motar da kowa da ke cikin mota, motoci bila adadin a rana. To wannan abun yana ƙara ɓaci, mutane suna shiga halin masifa, bala'i. A zo a yi rasa inda za a sa kai 'yan uwa da abokan arziki. Kuma idan kana jin abun wai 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 a nesa, to wata ran fa za ka ji shi a kanka. Don haka muna kira ga gwamnatin Najeriya ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen tackling ɗin wannan matsalolin da suke faruwa na satar mutane da ake yi, wanda ɓataccen satar mutane tsakanin Kaduna zuwa Abuja nan. A yi ƙoƙari a taimaka gwamnati, a taimaka, a tashi tsaye haikan a tsaya a yi aiki. Sannan kuma a baiwa ma'aikata dama da oda su dinga ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki ga wannan mutane. Sakamakon rashin ɗaukar ƙwaƙƙwaran mataki yana sawa ana ƙara sakarkarcewa wajen aikata laifuka. Amma idan aka ga ana ɗaukar mummunan mataki akan mutum wanda ya aikata laifi, to Hausawa suna cewa gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Fatan Allah ya kiyaye. Kar ku manta ku danna subscribe a wannan tasha da gaggawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Ku huta lafiya, sai kuma a cikin labaranmu na dare idan Allah ya kai mu. Ku huta lafiya.